Allah ne sallallahu alaihi wasallama, saboda girman wurin. Domin in muka duba ai wurin jiya kila war haka in ka zo ba haka yake ba, amma yau sai aka canja shi, aka mai da shi, aka gyara gurin, aka ƙara wa wurin haske, aka sa wasu abubuwan da in ka zo za ka gane cewa gurin maulidi ne. An bambanta shi da jiya. Yanzu inda gobe za ka zo gurin nan ba za ka gan shi kamar yanzu ba. Inda jiya ka zo gurin nan ba za ka gan shi kamar yanzu ba. Saboda me? Saboda yau an raba shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yanzu yau muna farfajiyar masallaci, masallacin Alaramma, amma duk da haka yanzu a yau da mu da Alaramma duka sai dai mu yi haƙuri da farfajiyar da masallacin duka ba namu ba ne, a yau na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, saboda an raba shi da Annabi Muhammadu. Sannan duk wata hidima da za mu yi, duk wani abu da za mu yi a gurin maulidi, jikinmu ya ringa ba mu cewa muna yi ne don kanmu, ba don shi annabin ya karu ba. Domin ba wani abu da za ka yi ka ƙarar da manzan Allah babu shi. Me yi wa annabi ya cike mar ya batse mar sai Allah da ya halicce shi. Amma mu duk abin da za mu yi hidima ce don mu samu lada. Shi annabi ka yi masa ka ƙaru, ya yi maka ka ƙaru, ka raɓe shi ka yi albarka, ya raɓe ka ka yi albarka. Shi ya saka a ɓangaren hidimta wa manzan Allah ko a janabi na maulidi, kada ka rena abin da za ka yi a wurin. Ko fiya wata kawo ka aji, kuma lokacin da za ka aje ka ɗauka a gaba annabi ka aji. Sannan ko naira ɗaya sa a ciki, sannan ko tabarmar ka ce kawo ka shimfiɗa a zauna a wurin, sannan ko kujerar ka ce kawo ka aji, kuma duka ka ringa ji ka ajiye wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah baya rena abin da aka yi wa manzon Allah. Kai malamai suka ce wai inda za ka shirya maulidi dan riya, a ce dan riya ne ka shirya maulidi, kaga riya ba kyau ai, to amma sai ka shirya maulidi dan riya, malamai suka ce Allah zai cire riyar ya ajiye sai ka maulidin da kai dan annabi. Saboda ganin girman maulidi an raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya saka a yadda ake manzon Allah, Allah baya renawa. Wa ma taf'alu min khairin falan tukfaruhu. Abinda kai na alkhairi Allah baya rena shi. Akwai bawan Allah da an ce ya ɗau dukiyarsa zai je kasuwanci, dinarai ya ɗauka, ya kai dinarai 300 ya ɗauka ya fita da shi zai je fatauci. Ya fito da ya zo sallah masallaci, da ya sallah a masallacin sai wani Alawi ya miƙe, sharifi jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya miƙe sai ya ce, jama'a ku taimaka min, ni jikan annabi ne, akwai ƴata zan aurar da ita, ba ni da kuɗin da zan mata aure, amma ku taimake ni, ni jikan manzan Allah ne. Wannan bawan Allah da ya fito fitauci da kuɗinsa dinare ya kai 300, sai dunkule gaba ɗaya sai ya ce masa, gashi ka je ka yi hidimta mata, na baka dan kakanka. Kaga ba zuwa fatauci, sai koma gida. Da ya dawo gida sai matarsa ta ce, lafiya ka dawo? Ya ce, ai gashi gashi a masallacin mun yi sallah, jika annabi ya miƙe ne mu taimako, na ba shi kuɗin duka. Ta ce, ka yi daidai. Shikenan dare na sai suka kwanta barci. Da suka kwanta barci, a cikin barcin sai ga manzon Allah ya zo mar. Sai zo ya ce, na ga abin da kai wa jika na kayi dan ni kuma na karɓa, Allah ya baka albarka. Annabi ya sa mar albarka. Sai ce, idan gari ya waye ka je gari kaza, akwai mai kuɗin garin kuma shine sarkin garin, mutumi na ne, ka je ka same shi ka ce ma hidima. Annabi ya tura shi. Yana ɗan haka sai ya farka. Da ya farka sai matar ta ce, lafiya ne farkawa taka? Sai ya ce, ai annabi ne ya zo ma a mafarki, ya karɓi a hidimar da na yi, kuma ya tura ni wani gari gurin wani amininsa, ya ce in je hidimta mu. Kaga ai ba bacci ai a daren. Da shi da matar suka duka salata annabi. Gari na wayewa matar ita take ƙara ƙarfafa ya cewa maza ka shirya ka tafi. Ya shirya zai fita sai ya ce wa matar, zan tafi. Sai matar ta ce a dawo lafiya, sai dai mas'ala ɗaya.
Babu abinci a gida, ba abinci da za mu ci kafin ka dawo. Sai ce karki damu, akwai mai gasa gurasa a ƙofar gida makocin, zan gaya mara kullum ya ringa sako gurasa na dinari dinari ɗan ɗaya, idan na dawo sai in haɗa, in yi lissafi sai in haɗa in biya shi. Na dinari ɗan ɗaya ishe ku? Ta ce eh. Sai ce shikenan. Sai ya samu mai gasa gurasa, sai ya ce mar, bawan Allah, zan yi tafiya, amma da Allah kullum ka ringa sa gurasa na dinare kaza, idan na dawo ka haɗa lissafi sai in biya ka. Sai ce kar ka damu, wanda ya aike ka ya zo maka je da daddare, ni ma ya zo min ya ce in yi ta sawa shi zai biya, saboda haka je ka abinka ne zan saka. Sai ya fita. Da ya je garin, yana zuwa garin, shi wanda aka tura shi wurinsa ya fito ƙofar gida ya ji kujerarsa yana jira. Daga hango shi sai ya taso ya tare shi, ce marhaban bi rasuli rasulillah, marhaba da jakadan manzon Allah. Ya tare shi, ya zaunar da shi, ya hidima, zai masa bayani, ya ce a ba sai ka mun bayani ba, wanda ya aiko kan ni ma ya zo min ji ya ce zaka tafi, saboda haka kar ka damu. Ya ɗauki dinarinsa 300 ya bashi, sai da ki dinare 1000 sai bashi, ya ce wannan hidima ta ce. Ya ƙara ɗaukan dinare 1000 ya ce wannan kuma tukunci ne na jin daɗin annabi ya aiko ka gurina. Kaga dinaransa 1000, ga wancan dubun, ga amiyar masa wancan 300. Sai dawo gida. Da ya dawo gida, mata ta ce ka dawo? Ya ce na dawo, ga kuma hidimar da mutumin annabi ya mun. To kaga anan idan muka duba yan uwa, abin duba shine yi danwa dan manzon Allah kenan. Kuma a ciki abin da za mu duba a cikin wannan hikaya, ba kuɗin ba, ba dinaran ba, ganin annabi. Saboda in ka ga annabi a mafarki, kai dan aljanna ne. Hadisi ya tabbata, Imam Bukhari ya kawo, Imam Muslim ya kawo. Manzo Allah ce man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya ganna a mafarki gaskiya ya gani, domin shaytan baya kama da ni. Shaytan zai iya shiga kamar kowa ya nuna maka wane ne, alhali ƙarya yake, amma a janabi manzo Allah shaytan bai isa ba. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, baya kama da ni, inji manzon Allah. A ɗaya hadisi ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani ya qazatan, wanda ya ganna mafarki da sannu zai ganna mafarki. To kaga a ciki hidimar da yayi wa jikan annabi ne yasa har ya samu ganin manzon Allah. Mai gurasa ya ga manzon Allah, wancan sarkin ya ga manzon Allah. Da Allah nan in ka duba me ya ja musu wani ganin annabi? Hidimar da yayi wa jikan annabi ne ya jawo. To shi yasa idan muka duba a hidimtawa a janabin manzon Allah, kada mu rena shi ko kada. Sannan haka akwai wani bawan Allah, shi kuma wajen hidima in dai ka zo ka ce mara dan annabi, ko ba shi da zai je ya aro ya kawo ya baka. Duk ta ƙare, kuma ga mutane a ƙofar gida, ya saba ya hidimta musu, ba abin da zai ba su, sai ce ku yi haƙuri, bari in je in nemo aro. Sai je gun mai kuɗin garin ya ce ara min dinare 1000. Ya ce yaushe za ka mai? Ya ce rana kaza. Aka yi rubutu aka ajiye, ba dinare 1000. Da ya zo duk sai hidimta wa bakin da suka zo ƙofar gidan shi. Ranar biyan bashi ya zo, mai kuɗi neme shi, ina dinare na 1000? Ya ce ya haƙuri ban samu ba, amma a ƙara min lokaci. Aka ƙara lokaci, lokaci bai samu ya biya ba. Aka ƙara lokaci, bai samu ya biya ba. Mai kuɗi sai ya kai shi ƙara kotu akan a karɓa mar haƙƙinsa. Alƙali ya sa aka gayyato wannan alhaji da ya ci bashi. Da ya zo sai ce kai, ina kuɗin wani, kun yi alƙawari baka biya ba. Ya ce eh, a mun haƙuri, a ban lokaci, gobe zan kawo. Alƙali zai rufe, ya ce a haƙuri, gobe zan kawo. Ya ce to kawo lamaninka da shaidarka. Ya ce Allah shine shaida na, shine lamanin. Ya ce an karɓa. Sai taho gida yana tunanin goben nan ya zai yi. Da daddare ya kwanta bacci, shi ma sai manzon Allah ya zo masa. Ya ce na karɓi hidimar da kake, amma kar ka damu, in Allah ya kai mu gobe ka je ka samu wani. Idan ka samu wani, shi ma wani babban mutum ne na garin. Sai ce in ka je ka gaya mar ni ne na aiko ka gurin shi, saboda haka aiko ka da na yi, ana bin ka bashin dinare 1000, ya yi ƙoƙari ya biya maka wannan bashin.
Ya ce a biya ka wannan bashi, ya biya maka. An taɓa wannan wayan da ya taɓa ne, wannan wayar da aka taɓa, wannan wayar aka taɓa. Ka same shi ya biya maka bashi. Yan uwa, sai wannan mutum ya zo ya samu wannan mutum. Kuma kafin hakan daman manzon Allah a mafarki da ya zo mar, sai ya ce mar idan ka je, dan ya tabbatar ni na yi ko ka gaya masa kullum yana min salati 1000, amma je a cikin salatin yana kokwanton ya cika dubun koko ba 1000 yayi ba, ka gaya masa dubunsa cif ta zo gurina. Ya zo ya gaya mar, sai ya ce to ga dinare dubun manzo Allah da ya ce in biya ma bashi. Sai bashi dinare 1000. Da ya bashi dinare dubun kuma sai ya ƙara mar da 1000 na tukuicin jin daɗin annabi ya turo shi gurinsa. Da ya zo kotu wurin alƙali ya ce gata malam, ga bashin wannan mutum na zo da shi. Sai shi wannan alƙalin da yake hukuncin sai ya ce ka zo da kuɗi? Ya ce eh. Sai ya ce to kar ka damu, nema ajiyan annabi ya zo min a barci ya ce ni alƙalin in biya ma bashi, saboda haka ni zan biya maka. Ya ce ina mai kuɗi? Ya zo ga kuɗinka. Shi ma mai kuɗi da ya miƙe sai ya ce ai wallahi ni ma astaghfirullah, ni ma jiyan annabi ya ce in na zo in yafe ma, saboda haka na yafe mar. Sannan shi mai kuɗin sai ya ƙara ɗaukan dinare 1000 ya ce a bashi. Shi ma alƙalin ya ce dinare dubun da aka ce in biya ba za ta koma ba tunda dan annabi ne, a bawa shi wannan mutum. To kaga duka cikin wannan hikayar da wacce idan muka duba abin da take nuna mana, wato hidimta wa manzon Allah, Allah baya rena shi. Wannan kenan. Sannan idan muka duba abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, girman da Allah ya ba manzon Allah bai ba kowace irin halitta ba. Shi ya saka in muka duba tunanin wani da zai ce ko ya sa ko ya sanar da jama'a ko ya da'awa a kai ta cewa annabi mutum ne kamar kowa, ba kuskuren da ya fi shi. Domin cewa annabi mutum ne kamar kowa kuskure ne babba a addinance. Domin idan ka ce annabi mutum ne kamar kowa, ka kawo shi ne cikin jama'a haka. Shi kuma annabi ba a kawo shi cikin jama'a mutane haka. Domin idan ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu din ka ɗauka mu babu mu, ka ɗauka babu mu, ba ta mu ake ba. Amma in har mutum zai gamsu cewa annabi mutum ne kamar kowa, to da za ka zaunar da shi kuma ka masa bayani akan manzon Allah, ba zai fahimci annabin ba. Da za ka shekara 1000 kana bar magana akan annabi, ba zai gane annabi ba. Ta inda za mu gane Allah ta'ala yakan girmama annabi ta wurare da dama, ta wurare da dama Allah yakan girmama annabin shi. Sannan idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a halitta Allah bai halitta irin tashi ba. Kuma a halitta shine farkon halitta, ba wata halitta da aka halitta kafin manzon Allah babu ita. Shi ya saka ma a hadisin Sayyidi Jabir da yake tambayar manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ni me Allah ya fara halitta ne? Sai manzon Allah ya ce masa Nura nabiyika ya Jabir, hasken annabinka Allah ya fara halitta. A lokacin da Allah ya halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gane ba ba kowa ba komai. Maganar gabar ko yamma ko kudu ko arewa babu shi, maganar sama ko ƙasa babu ita. Su kursi su al'arshi nan da muke jin labarin su duk babu su. Mala'iku tun daga kan mala'ika Jibrilu har na ƙarshe babu su, ba halitta kwata-kwata a zamanin, kawai daga Ahadu sai Ahmadu. Allah ya halicci hasken annabin shi. Manzo Allah ya ce da Allah ya halicci hasken sai ya ajiye shi a gabansa na zati. Allah yake jin daɗin kallon hasken manzon Allah da kanshi. Lokacin ba kowa ba komai. Ya ajiye hasken manzon Allah ya kalla yake gani da zatinsa. An ce da ya ajiye shi a nan baya gama irin abin da zai yi, sai ba shi wasu makamai. Makaman nan na farko sai ba shi makamai guda biyar. Na farko malamai suka ce ya ba shi makamul qurbi.
Ya ba shi maqamul qurbi da maqamul hubbi, sai ba shi maqamul khawf, sai ba shi maqamul raja'i wal haya'i. Waɗannan makamai guda biyar, a kowane ɗaya da Allah ya ɗauko hasken manzon Allah sai ya ɗaura a maqamul qurbi. A wannan maqam na alqurbu sai da manzon Allah ya shekara 12,000 yana wa Allah ibada, yana haske a wannan maqam ɗin, yana wa Allah ibada sai da ya shekara 12,000. Kuma shekarun ba irin namu ba, irin na Allah, irin na wajen Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. A irin wannan manzo Allah ya ɗebe shekaru 12,000 a maqamul qurbi yana wa Allah ibada. Sai Allah ya ɗauko hasken sai ya dawo da shi maqamul hubbi, ya shekara 12,000. Sai ya ƙara ɗauko hasken ya sa maqamul khawfi, ya shekara 12,000. Sai ya ƙara ɗauko shi ya sa maqamul raja, ya shekara 12,000. Sai ya kawo shi maqamul haya'i, ya shekara 12,000 yana wa Allah ibada. Sannan bayan wannan sai Allah ya halicci wasu hijabai wanda ana kiransa maqamatul ubudiyya. Da ya ɗauko shi sai ba da hijabai guda 12. Kowane hijabi ɗaya nauyinsa ya kai nauyin shekara 12,000 na wancan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Wancan makamai guda biyar, maqamul qurbi, maqamul hubbi, maqamul khawfi, maqamul haya'i war raja, bayan su sai ya bashi hijabai 12. Hijaban nan 12, na farko sai bashi hijabul karamati, sai ba hijabul sa'ada, ya ba hijabul haibati, sai ba hijabul ra'afati, ya ba hijabul rahamati, ya ba hijabul ilmi, hijabul hilmi, sai ba hijabul waqari was sakina, sai ba hijabul sabr, sai ba hijabul yaqin, sai ba hijabul sidiq. Waɗannan hijabai guda 12, malamai suka ce kowane ɗaya da annabi da ajiye hasken annabi a ciki ya shekara 1000 yana wa Allah ibada. Kowane shekara 1000 nauyinsa ya kai nauyin shekara 12,000 na wancan wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udu. Wannan makaman gaba ɗaya waɗancan da ya ƙure ya zo kan wannan hijabai ya shiga ya yi wa Allah ibada, shi ya saka annabi sai ya zama baye shi a gurin Allah. Idan kana jin kusaci ne gurin Allah, to manzon Allah kafin kowa, kafin komai, kafin kaunu gaba ɗaya, ya ƙure maƙam na ƙurbu, na kusaci da Allah. Ba wanda yake kusa da Allah irin manzon Allah, ya gama da wannan maƙamin. Haka idan kana ji da maƙam na hubbu, to ba wanda ya kai maƙam na hubbu kamar manzon Allah. Tun kafin kaunu ta zo ta nemi hubbu a gurin Allah, manzon Allah ya ƙure wannan maƙamin. Haka in kana jin maƙam na kaufu, tsoron Allah zalla, to manzon Allah ya ƙure kafin kaunu gaba ɗaya. Haka in kana jin maƙam na raja'i ko haya, wannan duka manzon Allah ya ƙure. Haka in ka zo waɗannan maqamatul ubudiyyan, hijaban nan 12 su ma. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da yake magana akan sai yake cewa laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu bi izin wa tashrifin, sai ya ce wa sirri mukassasi. Manzon Allah jala fil qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu, kafin kaunu gaba ɗaya manzon Allah, Allah ya sa shi ya yawata a gaibu gaba ɗaya. Duk inda ka san lungu na gaibi ko kusurwar gaibi ko wani yanki na gaibi, ba inda Allah bai kai manzon Allah gurin ba. Qabla al-kaun, kafin kaunu gaba ɗaya, wahdahu ya ce shi kadai, bi izin, da wata irin buwaya, wa tashrifin, da wata irin daraja, sai ya ce wa sirri mukassasi, da wani irin sirrin da Allah ya keɓe annabi kaɗai da shi. To kaga wannan, in ka duba dukkan abin da ake nuna mana, ana nuna mana girman makamin da Allah ya ba annabi. Sannan idan muka duba duk annabawan Allah da suka zo, Allah ta'ala yakan aiko annaba, manzon shari'a na farko annabi Nuhu, irbe da annabi Isa misali kusa da ƙarshe. To dukkan su manzanni na guda 13 da suka zo, a 113 da suka zo suka isar da saƙo zuwa kan annabi Isa, duk gashi sun zo sun kawo saƙon sun isar, amma ba inda Allah ya ce da suka zo suka kawo suka isar ya cika, sai da mai gida ya zo ya isar da saƙon, sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne na cika muku addinin naku. Da duk da gibi bai cika ba, sai da manzo Allah ya zo tukuna, sai Allah ya ce yanzu addini ya gama cika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, yanzu na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dinan, na yarje muku addinin musulunci shine addini. Duk manzannin nan sun zo sun isar fa, amma Allah bai ce ya cika ba sai da manzon Allah ya zo. Sannan idan muka duba Duk manzan da Allah ya aiko, duk manzan da Allah ya aiko, sai ga Allah yana bashi ne muƙayyadi ne. Duk makamin annabi a gurin Allah muƙayyadin makami ne, amma na manzo Allah shi mutlaki ne, sakakke ne, ba a ƙayyade shi ba. Shi ya saka rashin ƙayyadewan ya sa kake ga har gobe za ka samu masu yadda da wanda ba su gama yadda ba. Sai ga akwai wanda za a caja mar kwakwalwarsa a janabin annabi, akwai wanda kwakwalwar za ta iya karɓan abin da za ta karɓa. Amma a janabin sauran annabawan, duk wanda ya zo isar, sai ga muƙayyadi ne, iya akwai makamin da Allah ya bashi. Shi ya saka ma a annabawa Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, mun fifita shashin annaba akan shashi. In ka hada annaba gaba ɗaya, kowanne annabi ya san na gaba da shi. Haka in ka zo manzanni, sai Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Annaba manzanni dukkan su su ma mun fifita shashin su akan shashi. Domin fifikon Allah ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi kai tsaye, ba hijabi tsakanin shi da Allah, ya gaya wa Allah, shi ma ya gaya wa Allah, suna yana jin magana Allah, Allah yana sauraron shi. Malamai suka ce shi ne Annabi Musa, saboda wa kallama Allah Musa taklima. To kaga wannan duka idan ka duba maqam ne, maqam ne. To amma duk da haka kuma duk makaman da aka ba su, in ya zo magana kan kowanne annabi sai ya kayyade ya ce ga iya makamin da na bashi. Annabi Ibrahim, Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Bayan ya fita a waɗancan hijabai, falamma irin su falamma ra'a shamsa bazigatan, falamma ra'a al-qamara ba, falamma ra'a al-qamara, falamma ra'a shamsa, falamma ra'a al-qamara, haka har ya zo ƙarshe duka an ƙayyade ne. Wani gun sai ya ce masa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Wancan an nuna masa malakutan sammai da ƙasai, sannan an ba shi makamai, Allah yana ganin shi kaɗai kamar duniya ne gaba ɗaya. Makam na ƙarshe sai Allah ya ce wata kazallahu Ibrahima kalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗinsa ne shi, badaɗinsa ne. Idan muka duba Annabi Musa, sai Allah ya ce an ba shi makamai da dama. Wa zukur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Kaga makam uku, mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Sai Allah ya ce wa najaina wa nadaina min janibi duril laymani, makam na huɗu. Sai Allah ya ce wa qarrabnahu, makam na biyar, najiya, makam na shida. A wani gun sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wannan duka makamai ne. A makam din na qurbi da na ji, sai a can wani guri sai Allah yake cewa da Allah ya yi magana da shi, ga magana ta fita, wa ma tilka biye minika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'aribu ukra. Wannan magana ne shi da Allah. Sannan wani gun sai ya ce wala ma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tareni walakin nunzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tareni falamma tajalli rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin qala ya Musa inni istafaituka 'ala nasi bi risalati wa bi kalami fakuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Wannan maqam din ne duka kuma sai Allah yake ba da shi muqayyad, muqayyad duka Allah ke ba da shi saboda maqam din kenan. Sannan in ka ɗauki na Annabi Yunus, kaga sai Allah a wani gun sai yake cewa ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikri lil abidin. Annabi Yunus bin Mata. Annabi Ayyuba a wani gun sai ya ce wazakur abdana Ayyuba izna da rabbahu anni massani shaytanu bi nusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa Hamna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa zikri lil ulil albab wa kuz bi yadika rigsan fadrib bihi wa la tanas. Sai Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Muqayyad. Annabi Yunus bin Mata wani gun sai ya ce wa zannuni iz zahaba mugariban fa zanna allan naqdira alaihi fa nadi fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam wa kazalika nunjil mu'minin. An gama a nan. A wani gun sai ya ce wa inna Yunus laminal mursalin iz baqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fa kana minal mudahidin Faltaqama al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqlin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Muqayyad ne. Amma idan a zo gurin mai gida sai zan mutlaki, shi sai ya ce nun wal qalami wa ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim. A wani gun sai ya ce masa kai wa kana fadlullahi alayka azima wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman. Shi ya saka idan ka duba Annabi Musa da ya neme yana so ya ga Allah, Rabbi arini anzur ilayka, Allah ina so in ganka. Sai Allah ya ce lan tareni, ba za ka ganni ba, amma ga dutse kusa da kai, ka kalli dutsen, idan ya daɗe a inda yake to fa sawfa tareni, za ka gani. Kaga tunda Annabi Musa yana so ya ga Allah, ya ce dubu dutse, zai koma gurin dutsen ne da kallo. Sai ya zuba idansa masu albarka gurin dutsen, yana kallon dutsen. Falan ma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajallin haske, ɗigo ne na haske ɗas, malamai suka ce na al'arshi aka ɗan cira kamar kan tsinin allura aka ɗaura akan dutsen. Ruhin dutsen sai ya kasa ɗauka, sai ruhin dutsen bai iya ɗauka ba, ja'alahu dakkan, sai ya niƙe. Annabi Musa ruhinsa bai iya ɗaukan ganin wannan tajallin hasken ba. Wa karra Musa sai ga sai faɗi ya suma. Malamai suka ce ba dan dutsen ya fashe ba da Annabi Musa ne zai faffashe. Amma falan ba a faɗa da ya farka kalin sai ya ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, na tuba Allah ba zai a ganka ba, tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai Allah ya ce ya Musa, ai ba makamin ka ba ne, in nastafaituka ala nasi, na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, na baka manzanci na, wa bi kalami, muna magana da kai, ga makam na risala, ga makam na kalam. Saboda haka fa kuz ma ataituka, ka riƙi abin da na baka mana, wa kun mina shakirin, ka shiga cikin masu godiya. Annabi Musa ya karɓa. To amma idan ka da gurin mai gida, kaga shi Annabi Musa so yake ya ga Allah, Allah ya ce a'a. Amma shi shugaba shi din ake so a gani. Yana kwance yana bacci ba abin shi. Dan gatan Allah, Abdu dan Abdu, jika Abdu, kakan Abdullahi. Yana kwance yana barci, sai Allah ya ce wa Jibril je ka kama, ina so in gan shi. In gan shi ya gani. Sai Jibril ya taso yana tsamar zai zo, sai ya ce a'a, je ka ka samu Israfil da Mika'il da Azra'il su maka rakiya. Ya gayyato su, sai Allah ya ce su ma ba ku iya hudun za ku ji ba, kowane ɗaya ya ɗauki rundunar mala'ika 70,000 70,000 na rakiya, a raka su raka ku ku tafi tare. Ya zo na annabi yana ɗaki na Ummu Hani yana barci. Ka san idan manya suna barci ba a tashi su. Kuma annabi shine kaɗai mai yin barci. Muna gane karatun? Shi kaɗai ne mai yin barci, kowa bacci ne yake yin sa, amma shi manzo Allah shine mai yin bacci. Amma kowa bacci ne yake yin shi. Shi yasa yanzu in na kwanta ko ka kwanta, za a ce wani bacci ya ɗauke shi. Har sai a taɓa ka tashi mana, saboda baccin da ya ɗauke ka bai sake ka ba, sai lokacin da ya sake ka ne tukuna in ka farka sai a ce wane baccin ya sake shi. Ana yin haka? To shi manzon Allah shi yake yin barci, bacci bai isa yi manzon Allah. Shi annabi shine mai yin barci. Shi ya saka annabi zai iya kwantawa ya barci, ya farka ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Wane bacci ya ɗauki manzon Allah har tara bacci bata isa ba. Shi yake yin baccin. Yana kwance suka samu guri suka zauna suna jiran mai gida ya farka. Ya farka, Jibrilu lafiya? Ya ce ai ya Rasulullah, Allah ne yake so ya ganka, mun zo mu tafi. Ka ji ba? Babbar magana. Annabi sai ya fito, aka ce ga buraka wanda zaka hau. Waɗannan mala'ikun ba aka ce duk an turo su ne don rakiya. Manzo Allah ya fito ya tinkari buraka, sai ta ɗan yi baya haka turo su. Jibril ya mata tsawa ya ce ke baki san waye ba? Muhammadu Rasulullahi ne. An yi duniya da lahira da shi.
Sai kunya ya kama ta, ta sun koyar da kanta, ta haɗa gumi sharka, ta ba da haƙuri. Annabi ya karɓa, sai ta ce to yanzu ina so annabi ya mun lamani yadda zai hawa gadon bayana, ina so da Allah ya ranar kiyama ma ya kira ni ya hau gadon bayana a yawata a filin kiyama, kuma ina so ya min lamanar aljanna. Aka gaya manzo Allah, ya rasulullah, ga alfarma da ta nema. Annabi ya ce an mata ɗaya, amma ɗayan ta yi haƙuri. An ba ta aljanna, amma a lahira a nemo ta ta yi haƙuri, a ko da aka shirya za a hau, ta yi haƙurin na lahira. Manzo Allah ya ba ta aljanna. Kar mu manta gadon bayanta kaɗai manzon Allah ya hau na ‘yan lokaci, subhanallazi asra bi abdihi laylan, wani yanki ne dare ɗan tsit, ta gama hidimar aka ba ta aljanna. Ya tunaninka ga wadda ta ɗauki annabi a cikin cikinta wata 9 da wasu kwanaki? Me wannan hidimar kuma wani ya tunanin za a kai ta wani guri? Wannan ba dabba ce ba ta yi wa annabi hidima na ɗaukansa na ‘yan sakanni, amma aka ba ta aljanna. To yaya ga ummu sirri wal asrari, ummul kairi wal kairati, ummul barakati wal barakati, irin su sayyidi Abdullahi abu sirri wal asrari, in ba su shiga aljanna ba, wace aljanna ce za a nemo a sa wasu? Wace wuta ce za ta karɓi iyayen manzon Allah? Wane wuta, wace ce wuta kuma? Ba zai yiwu ba. Aka yi tafiyan Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Aka je aka annaba, aka yi abin da aka yi, aka kawo su yi musu madadi, suka sha madadi, aka yi musu, aka shirya sahu. Annabi ya ɗauka Jibril ne zai zama liman, sai ce a taqaddam, kai ne a yi limamin. Ya musu raka'a biyu, ya musu addu'a, ta shafa, suka tashi suka tafi. Sai tafiya ta kama zuwa sama. Aka je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, aka je ta bakwai. Da aka je ta bakwan ma aka wuce, aka je Sidratul Muntaha, nan ne ofishin Jibrilu yake. Tsakiyar Sidratul Muntaha nan kujerarsa take. Da aka je nan, annabi ya ce bismillah, sai ya ce a taqaddam ya rasulullah, kai gaba, iyaka ta nan. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa yana da matsayinsa a cikin mala'iku. Daga nan inda na ƙara takuɗe ƙonewa zan yi, ya rasulullah, ka wuce. Kar mu manta, barin dawo da mu baya. Hadisin Imam Muslim ya nuna cewa akwai lokacin da annabi ya ce yana so ya ga Jibrilu a Jibrilunsa. Jibril zai yi magana, Allah ya ce a'a, ba musu da shi, ka rikide ka zama Jibrilun ya ganka a Jibrilunka. Sai rikide Jibril ya da Jibrilunsa, sai annabi ya faɗi ya suma a gurin. Da ya tashi sai ya ce ai ganin ka da na a Jibrilun ka toshe mabudan rana gaba ɗaya. Sai ya ce ai ni ƙarami ne a cikin mala'ikun ma, da ka ga sun malakul mauti yaya, wanda inda za a tara ruwan duniya gaba ɗaya a juya akan malakul mauti, ɗigo ɗaya ba zai sauka ƙasa ba saboda girman kan. Ya ce mu ma tsoronsa muke ji ya Rasulullahi. Ni kaina Jibrilu idan na zo na raɓi malakul mauti sai na sun koyar da kai a hankali, jikin na makyarkyata, za mu yi magana da shi saboda kwarjinin da Allah ya ba. Amma da aka tafi Isra'i, aka tafi Mi'raji, Jibril, sayyidi Jibril alaihi salam, wanda manzo Allah ya gan shi ya suma, yanzu shine yake cewa annabi taqaddam wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kai gaba, ni Jibril na ta ƙara takuɗe ƙonewa zan. Annabi ya taka ya ya tafi. Ya je duk inda aka je rundunar mala'iku motsa suke su tahi tsaye, sai annabi ya wuce su zauna. Aka yi rashin katari ga wani mala'ika bai gane ba, annabi ya zo bai miƙe ba. Hadara zatiya ta daka mar tsawa ta ce kai baka sa annabi ne ya zo ba, miƙe tsaye. Kuma last warning da na baka, in ka miƙe tsaye ba kai ba zama ila yawmil qiyamati. Alfarma ɗaya da zan ma kenan, ba kai ba zama ila yawmil qiyamati, saboda in ba a mar wanda ba za a shafe shi ne a cikin mala'iku. Amma da aka je aka haɗu da malakul mauti, shi da mala'iku suke tsoron shi, Jibrilu da aka gani aka suma dan a bayyana darajar Jibrilu ne da makaminsa ai, amma ba wai makam ɗin Jibril ɗin ne ya taka na annabin ba, a'a, girmansa ake so a nuna wa duniyar musulunci. Malakul mautin da mala'iku suke tsoro da ya zo, wanda mala'ika in yi gaisa ya sun koyar da kai yana makirkita, yanzu da ya ido huɗu da manzon Allah, shi yake makirkita sai ya sun koyar da kai wa annabi magana. Girman makamin manzon Allah, a haka ya taka ya tafi, ya je shiga hadara.
Ya je bisa nur, shimfiɗar Allah, zai kwaɓe takalma. Allah ya ce karka kwaɓe, ba irin wannan ake kwaɓewa ba, hawo da takalman. Amma a jejin Duwa za a yi magana da Annabi Musa, Allah ya ce masa fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa, cire takalmanka, kana jeji mai tsarki, za mu yi magana da kai. Yanzu ga annabi da takalmansa a bisa nur, zai cire, aka ce tako da su. Ya taka ya hau, sai ya ji kira an ce masa tsaya, ubangijinka yana sallah. In ba a janabin manzan Allah ba, ina za a ce Allah na yin sallah? Annabi ya tsaya shiru, daɗi ya lulluɓe annabi, ya rasa me zai ce. Bayan an gama sai ya ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, atayyibatu salawatu lillah. Yi wa Allah kirari, ya zuga Allah. Sai Allah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magana ce ta Allah da annabin shi. Can sai ji an ce masa udunu minni, matso ya rasulullah, udunu minni ya Muhammadu, matso inda nake ya Muhammadu. Annabi ya taka ya tsaya, ya ce udunu minni, matso. Ya taka ya tsaya, ya ce udunu minni, matso inda nake. Allah yake ga annabi fa, wuri ne ba kowa, wurin ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, daga Ahadu sai Ahmadu. Na uku ya ce udunu minni, matso. Manzo Allah ya matso da kansa, ya ce fadanautu hatta kuntu kama qala ta'ala summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna. Sai ga annabi ya kusaci Allah, kusaci irin nasu. Wanne sirri suka yi, wanne sirri suka yi, sai shi, sai shi. Duk kakale kakalen jama'a sai dai a ce an bai sallah 50, amma shi Allah ya ce ba abin da za ku je, fa auhe ila abdihi ma auhe. Iya nan kaɗai Allah ya tsaya ce sirri na tsakanin Allah da bawansa, ba wanda ya sai shiga. Kuma abin mamaki, duk girman makamin ba a ba annabi matsayin Allah. Duk hawanan da ya tafi ba, har yanzu yana na Abdullahi wa rasulihi, fa auhe ila abdihi ya ce. Har yanzu ba a ba annabi makamin Allah. Kuma aka gama ya dawo, aka bayi sallah sai ya zago Annabi Musa yana sama ta shida. Annabi Musa ya tare shi ya ce an dawo, me aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce koma a rage. Aka rage biyar, koma a rage. Aka rage, koma a rage. Sallah ta zama saura biyar. Ya ce koma a rage, ta yi yawa. Ya ce a ina jin kunyar Allah. Malamai suka ce shi yasa ma annabi ya ce ku gode wa Annabi Musa, ta dalilin sa aka rage sallah. Sai malamai suka ce na'am, an yi godiya. Sai suka ce amma akwai shi ma wani sirrinsa a ciki, domin can muka je na cewa rabbi arini anzur ilaika, Allah ina so in ganka, bai gani ba. Yanzu ga mai ido da kwalli ya ji ya ga Allah ya dawo. In ya zo hasken na Allah da ya tajalli sai ya gani a jikin annabi. In ya sha madadi sai ya ce koma a rage. In ya koma ya shawo ya dawo ya sha madadi sai ya ce koma a rage. Annabi ya gama da ka dawo. To abin mamaki da ya dawo, abin mamaki da manzon Allah ya dawo, ya zo ya sauka cikin Makka kamar yadda aka ɗauke shi aka kai shi. Da ya sauka cikin Makka, sai aka fara tunanin shin annabi ya ga Allah kuwa? Abin da yasa na ce muku makam ɗin mutlaki ne na annabi. Kaga na Annabi Musa da aka ce ina so in ga Allah, Allah ya ce ba za ka gani ba, an gama ba, ai ba wani iskali a ciki. To amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman makamin sai yasa da yazo sai ake ta tattaunawa wai ya ga Allah ko bai gani ba. Wasu malamai, a wasu daga cikin sahabbai da aka tambaye su annabi ya ga Allah, ya ce a bai gan shi ba. A cikin abin mamaki har da sai da Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq ta ce manzo Allah bai ga Allah ba. Aka ce dalili, ta ce la tudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absara. Sahabi wani annabi ya ga Allah? Ya ce a bai gan shi ba. Kai ba sahabi wani annabi ya ga Allah? Ya ce ya gan shi amma ba da idanu ba, da idanun zuciya gan shi. Wani sahabi sai ya ce ya ga Allah ko bai gani ba? Ya ce a'a, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. Kaga da ai tattaunawa ce ta me? Saboda mudalaki ne na manzon Allah, baka isa ka riska ka tsaya ba. Ya saka maulan mu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam sai yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Ya ga ubangijinsa tabbas da idanunsa da gangan jikinsa ya je ga Allah. Duk magana da za a ce ma annabi ga Allah ba a je ta a bayan baya.
To wannan in muka duba, yan uwa, kaga duka yana nuna mana me? Yana nuna mana girman makamin da Allah ya ba annabi. Abu na kusa da ƙarshe da za mu kula da shi, zan karabe a cikin mutane, sai cikin annabawa. To da aka sa ya cikin annabawan ma sai aka ga makaminsu ya ɗara nasu. Wanda bai zama tsara ga annabawa ba alaihi musallatu wassalam, annaban Allah masu girma, masu girman matsayi, kuma ka kawai cikin mutane ya ku bai. Da aka hada da annabawan ma, Imam al-Busiri sai yake cakar ku ba kanku wahala. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Da aka hada sai aka ce ai ya kere annabawa, ya wuce annabawa a dukkan makamai gaba ɗaya. Duk makaman da aka ba annabawa na annabi ya wuce nasu. Fi kalkin, a halitta ba irin ta annabi. Wa fi kulukin, a ɗabi'u ba mai ɗabi'a irin na annabi. A annaba fa ake faɗa, ba a mu ba ba. Haka nan sai ya ce wa lam yudanu fi ilmin wala ƙarami. Haka nan a ilimi ba annabin da ya je kusa da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ilimi. Shi yasa ma suka ce ai in kana so ka gane, in ka ɗauki Ƙur'ani izo 60, sai ka ɗauko wasali fataha ko kasra ko ɗigo na nun guda ko ɗigon ba. In ka ciro ɗigon ba ka ajiye a gefe, wannan ɗigon na ba da ka ɗauko shine ilimin annaba gaba ɗaya kaf. Sauran Ƙur'ani shine ilimin Annabi Muhammad. Ta ya za su haɗu? Ba za su haɗu ba. To haka in mutum ya ce ma annabi mutum ne kamar kowa, bari ma gwari gwari da za ka gane. Yanzu nan malaman unguwarku sai ka zo ka ce ba ta so ake ba, ka taka su ka wuce, ka wuce malaman malaman unguwarku, malaman malaman garinku, malaman ƙasarku gaba ɗaya ka taka su ka wuce, malaman duniya kaf ka taka su ka ce ba ta so ake ba, ka wuce. Sai ka je har kan ka dangana da irin su tabi'u tabi'u tabi'in, ka ce ba ta so ake ba, ka wuce tabi'i tabi'in, ka wuce tabi'ai wanda suka sahabbai, ka ce ba ta ku ba, ka kutsa cikin sahabbai masu martaba ta ƙasa ka wuce, ka je ka wuce ahlu badarin, ka wuce ahlu uhudin, ka wuce ahlu bai'atir Ridwan a sahabbai, ka taka ka wuce, ka je ka samu su sai goman nan da aka yi bishara da aljanna, ka wuce su, ka je ka samu Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Umar da sayyidi Abubakar, duk ka taka ka wuce, ka shiga cikin jerin gwanan annabawa 124,000, ka wuce su, ka je ka samu manzanni 313, ka wuce, ka je ka tada ulul azumi guda biyar, ka wuce, ka tsallaka, ka je inda ba kowa, manzan Allah na tsaye, ka je ka tsaya da shi, ka dube shi, ka ce da kai da shi ɗaya kuke. Zai yiwu? To ba kamar haka ne mutum ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa. Shi kuma annabi, annabano su ne barazik, shi kuma annabi sai zan barzak tsakanin su da annabawan. In annabawa za su karɓa daga gurin annabi suke karɓa, shi kuma sai ya karɓo daga gurin Allah ya ba su, su kuma su miƙa. Wanda saman manzan Allah ba kowa fa sai Allah, saman manzan Allah ba kowa sai Allah. Shi saka Maulana Shekul Islam ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun, sai ce man rama zalika sabbi fa hu sifatun shabbatu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa gairu aini. Annabi Muhammadu manzon Allah bawan Allah ne, amma ba a cewa yayi kama da wani kamar kowa. Sai ya ce duk wanda ya ce ma annabi mutum ne kamar kowa, sabbi ka wawantar da shi, ya zama so, ya zama dolo, ya zama ga. Ba a cewa kamar da kowa. A annaba ma Annabi Ibrahim ya duba ya ce Annabi Ibrahim ya yi kama da ni. Sai sayyida Nana Fadimatu Zahara, ita in ka ganta tana tafiya sai ka ɗauka manzan Allah ne, inda za ta yi ruku'i irin na annabi take yi. Sai da Aisha da sauran sahabbai suna zaune, da ta wuce ta ce kun ganta tana tafiya irin na babanta, ku ga tana tafiya irin na babanta. Inda za a ɗauko sajen manzan Allah da gemunsa mai albarka da gashin bakinsa a ɗauko sai a leƙa fuskar Sayyida Zahra, kana kallonta za ka ce gashi nan, saboda kamar tsaba.
Abinda Bahaushe ke cewa kamar an tsaga kara. Ita ce zaka ce ta yi kama da Annabi. Sai na Ja'faru dan uwan sai na Ali. Wata rana Annabi ya dube shi sai ya ce mar, kai ya Ja'far, ka yi kama da ni ta halitta da ɗabi'a. Halittar ka irin tawa, ɗabi'ar ka irin tawa. Sai Ja'far ya ce, ni din ya Rasulullah? Ya ce kai din. Ya ji daɗi, ya zauna, ya tashi, ya dunkule, ya warware. Ya ce ni din ya Rasulullah? Ya ce i. Ya ce kai an baka aljanna ma, kai dan aljanna ne. Sai ta yi ringa tsalle a gaban manzon Allah. Ya ringa tsalle a gaban manzon Allah. Shine a wasu abiyatu Shekul Islam yake cewa walaiti ya kasib ɗaya ne idilaini fauqahu. Walaiti ya kasib diki, sai ce laiti ka Ja'fari. Ya ce kai ina ma ni Allah bai yi ni mutum a kaulaha ba, a ce ni ne Ja'faru nan da Annabi ya ce ya yi kama da ni ta ɗabi'a da halitta a ban aljanna, ya ce ka ga rawa da juyi a gaban manzon Allah. To sai irin shi wanda za a ce ya yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ƴan uwa, lalle duk abin da aka ce na manzon Allah ne mu girmama abin. In ka ji mutane suna tattaunawa nan suna magana akan girmama hadara ta Annabi, can suna magana mara daɗi akan manzon Allah, taso ka bar cikin waɗancan, dawo cikin waɗannan. Ba zai wuce a ce wani abu na manzon Allah ba, kar ka kwatanta da naka. In aka ce silin gashin Annabi, kar ka kwatanta da gashinka. In aka ce gashin manzon Allah, yanzu a suna na annabin shine gashi, sauran duk datti ne, tarkace ne. Na Adamu shine. In aka ce takalmin manzon Allah, to kar ka ɗauka sauran ma takalma ne, a datti ne, tarkace ne, na annabin shi ya amsa takalmi kadai. Ina fata muna ganewa. Wannan takalma fa da su aka yi Isra'i aka yi Miraji, kar mu manta. Sannan takalman nan na manzon Allah su ne Imamu Alfazazi mai ishiriniya ya ce ahinnu ila taqbili mawdi'ana Ali, ahinnu ila taqbili mawdi'ana Ali. Kai ina ma a ce za a nuna min inda manzon Allah ya dan taka da takalman shi, ni kuma Alfazazi mai ishiriniya in samu gurin daura bakina in tsotsi gurin. Ka ji ba? In daura bakina in yi kiss ɗin gurin, in tsotsi gurin, in ji Imamu Alfazazi mai ishiriniya. Shekul Islam shi kuma sai ya ce walaitiya yawman kuntu turbatan na alihi, ni kuma ina ma in samu rana ɗaya a shafe ni, ni ba mutum ba ne, in zama ƙurar jikin takalmin Annabi Muhammad. Wannan takalman da wani mawaƙi Allah ya ji kansa yake cewa Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Takalmin ne wata ran ya ɗauka ya ba Abu Huraira, ya ce shiga da takalman nan cikin Madina, duk sahabin da ya ga takalmin nan an ba shi aljanna. Yanzu takalmin ne ke ba da aljanna ba annabi ba hutu. Ya lamunce takalmin ya ba da aljanna. Abu Huraira riƙe takalmin ya zo da su, in kun haɗu sai ya ɗaga ma takalmin. Ka gane takalman nan? Na ya Rasulullahi ne. Sai ce to an baka aljanna. To yaya kake ganin ga takalmin ka zama dan aljanna? Yaya Abu Hurairah da yake ɗauke da takalmin? Yaya su takalman kansu? Yaya ga kafafun da suke taka takalmin? Yaya ga zatin da yake hawa kan takalmin kuma? Saboda haka yawan annabi ba abun wasa ba ne. Yanayi na lokaci na ma zarta lokacin tunda an ce 10 ne za a tashi. A kar a ɓata lokacin jama'a. Astagfirullah. Wani shehi mu yake cewa an kai magana a kun hadara ta maulidi ba a cewa na cika ku da surutu ko na yi kaza, ya ce wannan ba na tafi ba ne. Saboda magana kalma ɗaya akan annabi gurin maulidi ba zancen surutu a cikin shi. Saboda haka a yi haƙuri, zan taƙaita saboda ƙila akwai mutane na nesa kuma lokaci ne na sanyi. Amma in dan ta maulidi ɗin za mu iya kwana, mu dama abin da wasu aiki kenan ba dare ba rana. To amma mukan duba haƙƙin jama'a, ba komai wata ran za a haɗu insha Allah. Kuma kaga wannan shine haɗuwa ta farko a wannan unguwa, a wannan guri, kuma duka sirrin albarkacin shi shehin malamin ne. Haɗuwa ce ta Allah, Allah ne kawai ya haɗa mu da shi. Yanzu duk zuwan da za mu yi nan garin mu zo mu furta wata kalma, to yana da kamasho na lada a ciki, saboda shi ya zama sila. Kuma rana tsaka wallahi Allah ya kai shi garin Gashuwa. Ranar Juma'a kuma muka je aka yi sallar Juma'a, aka haɗu, aka ga juna ta manta ruhi ana tare, aka ga juna, haɗuwa ta Allah ta manzan Allah. Aka yi sallar Juma'a aka dawo, ya ce malam kawai dama mun zo ne mu kawo maka ziyara.
Kuma aka hawa mota aka dawo. Daga nan shikenan kawai sai abubuwa suka ringa ci gaba kuma. Duk abin da ya faru da mu, in mai daɗi ne dole da shi za a yi, in ma kishiyarsa ne da shi za a yi. Haka ma nan kuma duk.